Ai yaƙi gaba da gaba tsohon abu ne. Da haka yanzu sai a ce su ana 'yan ta'addan suna da makamai fiye da namu, wataƙila suna da wanda suke hango mu, mu kuma da wanda muke hango su. In ka duba yanzu, me ma'anar missiles? Wanda yake tsallake boda, wanda kana nan kilomita 30 kana rigima da abokan gaba, za ka dinga shelling ɗinsa kuma kana cin nasara. Ka fahimce ni? Ai gaba da gaba tsohon yaƙi ne. Mu ne a yanzu muke yin gaba da gaba, tunda har yanzu ba mu da technology ko kuma kayan aiki.
Honorable Muktar Zagura, batun tsaro a Najeriya kullum ƙara ta'azzara yake yi, da ake ganin idan an zaɓo mutanen da ke yankin da ake samun matsaloli na tsaro aka ba su shugabanci wannan ɓangare, za a iya samun sauƙi, tun da daga yankin suka fito za su kowa kishi da jin takaicin abin da yake faruwa a yankin. Duk lokacin Buhari an ta yin hakan, amma ba ta canza zani ba. A kwana-kwanan nan akwai sanarwa daga su ministan tsaro, ƙaramin minista da babban minista, wanda shi tsohon gwamnan Zamfara Bello Matawalle yake cewa za su koma yankin Zamfara, Sokoto a matsayinsu na ministoci, su zauna domin a yaƙi tsaro a matsalar tsaro a wannan yankin. Kwana ɗaya da yin wannan batu kuma sun koma ɗin, an ga hotuna da bidiyo na cewa sun je. Shin zuwan nasu zai samar da matsala ta tsaro, duba da dama gwamna ne ya taɓa yin gwamna a gurin kuma har ya bari ba a kawo ƙarshen matsalar tsaro a wannan yanki ba? Wannan dabarar za ta canza salon da aka taɓa yi a baya da ba a samu nasarori ba?
Watan ko da wani abu ya canja, to ba wannan dabarar ba ce. Ko da ya canja, ba wannan dabarar ba ce. Idan ka karanta, akwai abin da ake cewa strategy, akwai business strategy, akwai war strategy, akwai game strategy, akwai football strategy. Ka fahimce ni? Su wa'annan ba masu buga, ba su harba bindiga ba ne suke yin sa, su ba su umarni ake. Wanda suke ba da umarnin zai iya yiwuwa ana yi a waje kaza, amma masu tsarin kuma suna kilomita 10,000 ma. Musamman a wannan yanzu da muke da kafofin sadarwa masu yawa, masu sauƙi kuma da kuma saurin sadarwa. Su wa'anda aka ce su koma, zamansu a Abuja ya fi zamansu a Sokoto, saboda su ne masu planning ɗin, masu tsarawa, masu turawa a aiwatar a wannan wajen. Sokoto, Zamfara, Katsina, Niger, Borno, wane ne, duk masu aiwatarwa kake da su a wajen. Ko da Buhari ya ce a wannan lokacin su koma, wasu mu da mun ce a'a, ai idan ka ce su koma, sauran wuraren kuma da ake yi fa. Yanzu misali ka ce Chief of Defense ya koma Sokoto, kwamandan yaƙi da yake zaune a Maiduguri sai ya tafi Sokoto ba Abuja ba, ko kuma kamar ka ce ɗauke hankalinsa ne daga kansu da sauran sansani na sojoji. Amma idan ka bar su a Abuja, a nan ne za su haɗu su dinga tattauna abubuwan da ya kamata a tattauna. Kai su can misali, mayawaitan ma'aikatan da sai da su ayyukansu a Sokoto zai yiwu suna Abuja. Director finance, director planning, director procurement, so kayayyakin yaƙi, so kayayyakin da za a amfani da su, wanda zai biya su albashi, wane ne, kuma duk suna neman chief of defense na army, na air force, na sojan sama, na sojan ƙasa, na sojan ruwa. Su kuma magana na gama, an ka ɗauke su wani abu ya faru, canji na an ci nasara, ba wannan bace ta sa aka ci nasara. Wataƙila wasu abubuwa ne da aka canja, Allah ya kawo nasara, ko kuma a yi ta ‘yan kaɗan gajera, tunda wa'anda ake so a kai wa hari an ba su wajen sati ɗaya, tunda duk satin da ya wuce wajen Alhamis ko Juma'a ne shi ministan tsaro ƙarami ya faɗa, wanda daga wannan lokacin zuwa jiya sun samu damar su tsallaka wata ƙasar ma, ko Nijar, ko su tafi Benin Republic, ko Chad, ko Kamaru.
Amma ba za ka iya samun su a wannan wajen ba, tunda an gaya musu za a zo a far musu, kuma sun san wataƙila da irin ƙarfin da za a shigo su. To sanarwar da aka yi ai ba a yi. Duk wanda ya san harkar tsaro ko kuma ya san harkar wani strategy, wani tsari, ba a fallasawa. Saboda haka ni ina ganin akwai kurakurai na cewa a tattare a wannan wajen. Lokacin da aka yi September 11, George Bush Junior Pentagon ya tare. Lokacin da aka yi, akwai wani hari da aka kai wa kamar lokacin Cameroon, akwai wani gidan ƙasa da suke yi a ma'aikatar tsaro wanda ko da yaƙi za a yi, za a yi a ƙare shi bai shafi wannan wajen ba. A ƙasa ake wani waje da ake zama gidan ƙasa, saboda kawai taro na yaƙi ake yin sa. Kaga wannan harin da aka yi, wannan Prime Minister Ingila da duk wanda suka kamata ya tattauna da su akan harkar yaƙi cikin ƙasa suka koma. Amma ai wanda yake babba baya zuwa filin daga.
Amma 'yan ta'addan, duba da batun da kai, an ba da wato umarni na mako ɗaya cewar za su da su tare a wannan yanki, sai kuma aka ga faifan bidiyo shi Bello Turji ya ƙwace tankar yaƙi ta sojoji kuma ya banka mata wuta. Suna nuna kenan ba inda za su je, sun fi ƙarfin jami'an tsaron ƙasa kenan, duk da wannan sanarwa sai sun
Ba inda za su je ba, ai wannan wata irin shirye-shirye ne su kansu gwamnati take yi, wataƙila wani kayan yaƙi ko ɗauki ko kuma su za amfani da su wajen cin musu. Wataƙila suka ci sa'a suka yi kwanton ɓauna, ko kuma kamar yadda hukuma ta ce ƙafewa suka yi. Wataƙila sun zo sun same su a ƙafe, wanda suke tare da su sojojin Najeriya ba su da yawa, suka cin musu, wataƙila sun gudu suka ga tunda haskowa dai an hasko, kuma hasko na Najeriya ne, ba ka ce a'a ba. To za a ga cewa ba wannan yana nufin ba su gudu ba. Ai ko Shekau da ake masa irin wannan guduwa yake, kuma kowaye a yaƙi guduwa zai yi, zai tafi wani waje ya auna ya ga ina ne mafakarsa, daga kuma can ta ya zai dinga aiko da saƙo.
Kenan ba za a iya yin gaba da gaba ba.
A'a, ai gaba da gaba wannan yaƙin na sojan zamani, Najeriya ce ko irin muke gaba da gaba, saboda ba mu da kayan yaƙi
Na zamani.
Na zamani. Yan sojan wanda suke tafiya duk wannan yaƙe-yaƙen da suke zuwa, in kana bincike za ka samu cewa akwai kyamara ko kuma wani abu wanda in yana jikin motocinsu, daga kilomita 10, 30 za su iya sanin makaman da yake hannun abokan gabansu, kuma za su iya shiga ta kwamfuta, za su iya hango inda abokan gabansu suke, su saka musu harsasai daga sama. Wanda complain ɗin da ake sojojin Najeriya ba su da shi, in ma suna da shi to ba shi da inganci, suna da shi na kare shugabanni ne. A yanzu za a ga cewa duk abin da ake, in wani shugaba zai zo, za a ga motoci wanda suke da irin wannan abun, za ka samu guda uku, huɗu, ka samu jirgin sama kuma yana shawagi. Ka fahimce ni? Amma duk suna faɗa ba za ka samu a hannun sojojin mu a filin daga ba. Ba su da kyamara wacce za ka yi amfani da ita nan ka hango Zaria. Ai yaƙi gaba da gaba tsohon abu ne. Da haka yanzu sai a ce su ana ‘yan ta'addan suna da makamai fiye da namu, wataƙila suna da wanda suke hango mu, mu kuma da wanda muke hango su. In ka duba yanzu me ma'anar missiles? Wanda yake tsallake boda, wanda kana nan kilomita 30 kana rigima da abokan gabanka, za ka dinga shelling ɗinsa kuma kana cin nasara. Ka fahimce ni? Ai gaba da gaba tsohon yaƙi ne, mu ne a yanzu muke yin gaba da gaba, tunda har yanzu ba mu da technology ko kuma kayan aiki ko kayan yaƙi da ya kamata a ce ba mu yi gaba da gaba ba. A kana fa da a duniya yanzu abin da ake amfani da shi su ne jiragunan sama. Daga ƙasa kan kwamfuta inda muke zaune nan za a duba a ga abokan hamayya kamar a ina suke. Me amfanin artificial intelligence?
Me amfanin GP? Me amfanin GIS? Geo Information System.
Kamar tsarin Google Map da za
Duk irin wa'annan, me amfanin su na zamani? A ce ba mu da su, wanda kana da ba wai ma abokan gaba ko sojojin kama inda suke tafiya, ka ce suna waje kaza, za a tsallaka gada kaza, su kuma abokan gaba suna waje kaza, sojojin sama za su far musu bayan a ƙarfe 10:10, za su far musu minti 5 zuwa 10, sannan sojojin ƙasa kuma daga minti bayan wannan, bayan minti 2, 3 sun tsaye da wuta daga sama, na ƙasa kuma za su suna kame suna harbe su bayan minti 2, 3. Duk ba ka da wannan tsarin. Saboda haka shine matsalar mu.